Namiji shine shugaba kamar yadda na faɗa, ar-rijalu qawwamun 'ala nisa, saboda hankalinsu da dukiyar da suke ciyarwa da girma da Allah ya ga dama ya ba su fiye da mace. To tun da aka ce an baka girma, to ku hankalinka dama na mai girma ai ya fi na ƙarami. To ka zauna da su, idan matanka huɗu ne, in biyu ne, in uku ne, in ɗaya ce, ka zauna kai mata filla-filla, ku yi hiwar ilmi. Dama shi hiwar a game da ma'aurata ana son shi, ko duniya na zaune lafiya, komai naku waje-waje ne, bare kuma gashi an shiga wani yanayi. Abinda ake nufi da hiwar, tattaunawa da fito da matsaloli da yadda za a yi tackling matsalar.
Ya kamata a dinga yi lokaci zuwa lokaci dama.
Ya ka ai dama gidan da ba hiwar ilmi akwai matsala. Za ku zauna, ce to ke habibiyata, zo mu zauna. Zauna a hankali, ka zauna inda wani kwano ma a kusa da ita ka janye mata don kar ta buge. Ka zauna ka kwantar mata da hankali. Ce to na zaunar da ke ne saboda mu tattauna. Kin gani ma'aikaci ne, albashina 40,000 ne, albashina 100,000 ne, a'a albashina miliyan 1 ne.
Akwai miliyan 1 ma.
Yo miliyan ɗin akwai a wasu kamfanoni ko wani abu, akwai matsayin da za ka karɓi miliyan. Na san dai ba miliyan 1 a matakin Najeriya, duk ma'aikata duka, hatta ministers ba su kai miliyan ba, dai albashi ne.
Gwamnati.
To miliyan ɗin ma ai la haula wala quwwata ta hau kanta yanzu. In ita kake karɓa ma a watan.
Wallahi. Buƙatun sun danne ta.
Yawwa, yanayin kuɗinka, yanayin buƙatun gidan. To za ka gaya mata cewa ya kamata mu yi tsari, kar mu zo mu ruguza bajet ɗinmu, mu zo wata rana muna ta'affu, muna nema a gurin wani ko muna tawakkali da wani ba Allahn da ya ba mu wannan aikin ba. Ba na so in ga kin zo ko kina shirin haihuwa, ba ni da yadda zan yi in kai ki asibiti, ba ni da yadda zan yi in miki hakika, ba ni da yadda zan yi in sai miki abincin da za ki ci ki ƙoshi. Kai ba na so lokacin biyan makaranta ya zo in ga ba yadda zan yi in biya. Duk dai ke nake wa masoyiyata. Ka san mu akwai mu da son atifa. Idan za a yi hiwar da mace, to ana yi ne ana ba ta kalmomi na so da ƙauna, za ta karɓe shi, kuma wallahi in ta riƙe maka shi za ta yi aiki da shi. To kin ga kuɗin nan namu, mu ɗan yi cefanenmu, mu yanki ɗan wani abu kaɗan, 10,000 ce, 20, mu sa a banki. Ni in kin yarda ma in sa a account ɗinki, amma ki kula da su na makarantar yara ne. A'a, ki kula da su na siyan mai ne in ya ƙare, man girki. A'a, ki kula da su makaranta yara da suke zuwa, takalmansu wata ran ya farke, wata ran ki kula da wannan four takalmansu in sun farke ko kayansu in sun farke in za a kai wa tela. At least abin da nake nufi misalai ne na cewa dai budget ɗinka ya canza. Ka nuna mata cewa rayuwar ta canza maka, to komanku zai canza, amma a cikin lumana.